Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبي قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukan nauyin gabatar da shi. Kuma kamar da yadda kuka sani, masu kallon masu girma, malamin da yake gabatar da bahasi a cikin wannan shiri shine Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da malam akan makalla. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Jamilu.
To ina ganin gafata malam, a wannan shiri ko a wannan zama zai zama kai tsaye mun tafi ga tambaya wadda a shirinmu da ya gabata yanayin lokaci bai bada dama aka gabatar da ita, musamman bayan kun gabatar da bahasi ya zama akwai tambaya wadda na so in gabatar mai muhimmanci, to amma sai ba lokacin da za a gabatar da ita. To shine ya sanya nake ganin cewa kai tsaye ba tare da mun tsawaita ba zan koma ga ita wannan tambaya din. Musamman ita tambaya din tana da alaka da ainihin bahasin da ko maudu'in da ake gabatarwa na cewa ainihin ita bismillah aya ce daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, kuma musamman aya ce a cikin Suratul Fatiha. To za mu ga a cikin shirin da ya gabata, kusan kamar shiri uku ko huɗu baya, akwai ruwaya da kuka kawo wadda take da alaka da hadisul qudsi, wanda yake magana, ko kuma ce wanda aka rawaito daga Abu Huraira, wanda yake magana dangane da maganar da Allah subhanahu wataala ya yi ga manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda a farko inda yake magana akan cewa qasamtu salata ɗin nan, cewa na kasa ita sallah tsakanin, ko kuma na kasa ita wannan fata tsakanin ni da bawana, ko ita sallah da tsakanin ni da bawana. To za mu ga cewa farkon hadisi din bai ambaci bismillah ba, wato wajen fara karatun Fatiha din kenan. To kuma gashi kuna bayani ne akan cewa ainihin ita bismillah juz'i ce a cikin Suratul Fatiha. To ko menene dalili kenan akan wannan?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وآل محمد وعجل فرجهم.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, kamar kullum godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu damar halartar wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. So a taƙaice akan tambayar da kuka yi, Malam Jamilu, kafin na bayar da amsa a kai, wala Allah ya ɗan yi wata faɗakarwa tana da muhimmancin gaske akan shi abin da ya shafi zaman namu na shi wannan karatu da muke gabatarwa a kai. Abu na farko dai, wannan karatu da muke yi, babu ko shakka mun san cewa muna da mukhatibuna guda uku ne. Muna da masu kallon mu ko waɗanda muke magana da su, kusan kaso guda uku na mutane muke da shi. Na farko, muna da mutane waɗanda suke masu karatu ne, wato sun yi karatu, sukan fahimci abin da ake faɗa a kai ilmiyan kenan a karance. Wala Allah ma in mun yi kurakurai sukan gani, an gane ai.
Na'am.
Saboda kenan waɗannan masu ilimi ɗin, irin wannan zama da muke yi ya shafe su. Sannan akwai kaso na biyu, akwai su mutanen da suke wato ba su kai malamai ba, amma suna neman ilimi, an gane ai, wato suna kan hanyar su ta neman shi karatu, za su iya fahimtar wani abu na ilimi Wani abun kuma ba za su iya fahimta ba sai sun koma ma iyayensu, wato malamai. Kaso na biyu kenan na mutane su masu kallon mu. Kaso na uku shine mun san cewa akwai waɗanda suke su ba su san komai ba, a zero suke. An gane ko? In na ce ba su san komai ba, ina nufin ba su da masaniya kan abin da ya shafi ilimi na addini. Wala Allah suna da ilimi kan waɗansu ɓangarori ɗin daban wanda bai shafi ilimi na addini ba. Idan mun ce ba su san komai ba, ba muna nufin cewa ba wai su kwata-kwata a rayuwarsu ba su san komai ba. Ba haka muke nufi ba. Janibin karatu na addini ba su da masaniya a kai. Ta wannan janibin za mu iya ce musu juhal, ta janibin rashin sanin su da ilimi na addini. To waɗannan mutanen,
wato wanda kuka ambata mukhatabun.
Mukhatamun nan guda uku, to dole ya zamanto wani lokaci idan muna magana ta irin wannan bahasi ɗin, dole ɗaya daga ciki zai ji da shi ake, ko kuma wani ji ba da shi ake yi ba misali. To hadafinmu da zaman da muke a nan wurin shine muna so ya zamanto bakin gwargwadon hali gaba ɗaya mu yi magana da su a lokaci guda. Muna abin da muke ta so kenan. Shi yasa za ga cewa wani bi za mu ɗan sassauko mu mai da abin ya koma Hausa sosai dan su waɗanda ba su da karatu na addini su fahimta misali me muke magana akai.
Na'am.
Wani lokacin kuma dole su waɗanda ba san komai ɗin ba su yi haƙuri idan an shiga kuma wani babin abin da ya shafi wato kaman tsauri na karatu. To dole su yi haƙuri da abin da suka ji, saboda me za mu yi ƙoƙari gwargwadon hali, gwargwadon iko, mu iya isar musu da saƙon gwargwadon yadda harshe mai ba mu daman iya fassara ko kuma yin bayani don su fahimta. Saboda wani wuri ɗin da in za mu yi bayani dole na buƙatan wato kana da muƙaddiman karatu. Idan ka na da buƙatan kana da muƙaddiman karatu, wato shimfiɗa kenan, kaga abin ya koma kenan cewa yanzu abin na malamai ko kuma masu zuwa makaranta. Saboda kenan me yasa ne wannan muƙaddima ɗin? Abinda zan faɗa a nan gaba a cikin shi wannan littafi na tafsir, Tafsirul Kabir na shi Alfakar Arrazi, to za a yi samun bahasi ne na ilimi. Sannan kuma ko yanzu tambayan da kuka yi yanzu tana da alaka da abin da zan yi bayani akai, tana da alaka da kuma ita wannan shimfiɗa ɗin da ne ko wannan muƙaddiman da na yi.
Na'am.
Saboda dole mu koma mu ga cewa me ya magana akai, saboda ishkalin da kuka yi shi akan kansa ya yi ishkalin a cikin littafin nasu shi Malam Alfakar Arrazi ya yi ishkalin, balma ya ƙara faɗaɗawa. Ishkalin kuma da ya yi shi ma ya ce waɗanda suka yi mashi ishkali ne, amma shi kuma bakin gwargwado zai iya ba su ansa a kai. An sannan wajen bayar da ita to yana buƙatan me ake cewa faɗaɗawa ta ilimi, faɗaɗawa ta karatu. Sauki yana da buƙatan cewa wanda ya san karatu ya san da cewa wannan lalle babu ko shakka ya yi faɗaɗawa mai zurfin gaske wacce dan dai ya gamsar da malamai masu bibiyarsa a cikin rubuce-rubucensa da ya aiwatar a cikin tafsir. Kenan mu a lokacin da muke so za mu iya bayanin abin da ya rubuta, to mutanen mu masu bin mu misali waɗanda suke ba su je makaranta ba, to in har suna so su fahimci ina ne maka dosa a karatunmu, to yana da kyau su zanki bibiyar wanda ya gabata, ko ba komai zai iya tallafa masu a wajen fahimtar yanzu ina ne muke. Saboda zai mana wahala a ce idan mun zo zama irin wannan sai mun ɗauko zaman da suka wuce misali na kwana nawa, sati 2 ko 3 ko 4 kenan, kuma zo mu ƙara maimaita shi. Zai zama to abin wato babu abin da ake ce mishi hikima. An gane ai. Na'am, idan
kuma zai zama an cushe waje guda ba ci gaba.
Ahsantum. Kuma banda haka nan wato zai zama to dai har yanzu wato shi mai bibiya zai ga cewa to bai ma fahimci me ake so a magana akai ba. Wala Allah ya zama to ya fahimci haka. Amma karatunmu da muke yanzu fi'ilan muna magana ne kan cewa bismillah wajibi ce a karanta ta a cikin sallah ta farilla ko kuma a cikin sallah ta nafila. In an kai gairul maghdubi alaihim waladdallin kuma wajibi ne kafin a kama sura a karanta Bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine karatunmu ga waɗanda ba su san ba me muke karantawa a kai. Wannan ne bahasinmu. Wajibi ne muka ce a dinga karanta Bismillahir rahmanir rahim. Na faɗi wannan ne saboda idan na shiga bayar da amsa ko kuma maimaita ishkalin da shi Malam Jamilu ya ce ya yi mana, to kada ya zamanto su masu kallon mu sun shiga wato kaman ɗimawa wa iyaz billah, musamman ma wanda suke wato Ba su san me muke karatu akai ba. Karatunmu da muke akai, muna magana ne kan cewa karanta Bismillahir rahmanir rahim wajibi ne a cikin sallah, kasantuwar mutanenmu mafi yawan su ba sa karanta ita bismillahi din rahmanir rahim. Muka ce wajibi ne a karanta ita wannan bismillah din da dalilai da muka dogara da su a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, da kuma dalilan da suka sa wajibin ne a karanta ita wannan Bismillahir rahmanir rahim a cikin wato littattafanku a matsayin ku na yan uwanmu wato musulmi a musulunci. Wannan shine bahasin mu. Saboda kenan yanzu idan zan shiga in ba da amsa akan wannan, sai in ce to ba ni ba ne zan ba da amsa akan kaina. Har yanzu dai wannan littafi da muke bahasi a kansa, a cikinsa muna so mu faɗi komai ne, duk abin da ya shafi ita wannan basmala ɗin, don ya zamanto waɗanda ba su iya karantawa su amfana, su ji an karantar da su. Waɗanda kuma suke iya karantawa, to yanzu dai ya zame musu kamar matsayin wato hujja da dalili wacce ya kamata su yi amfani da ita a wajen yin aiki da abin da ke cikin waɗannan su hujjoji ɗin. An gane ai?
Na'am.
Saboda kenan ishkali ne wanda shi Malam Alfakar Arrazi yayi, wanda kuma da kuka wannan ishkal ɗin, wato za mu iya cewa ba ishkalin ku ba ne kawai, shi ma yayi wannan ishkali ɗin, sannan kuma yayi ƙoƙarin bayar da amsa akan shi wannan ishkali ɗin.
Na'am.
Wala alai zamanto abin da zan yi shine wato in ma fito da ishkalin a fili, inda shi nuna cewa ga ishkalat ɗin guda uku waɗanda malamai suka yi masa akai, ta yadda zai zamantowa su masu kallon mu zamanto sun ga ishkalan nashi ga baki ɗaya, waɗanda suke a matsayin wato abin da zai iya ba da amsa akai. Ku ishkalin ku kun shi ne ka abin da ya shafi cewa wato hadis na kudusi na manzo wanda yake cewa qasamtu salata ko, wanda hadisin asalinsa daga Abi Huraira ne.
Haka.
Ko kamar yadda kuka faɗa. To wannan ishkalin shi kanshi shi ma yayi ya faɗe sa, kuma sai ya ƙari akan abin da kuka faɗa. Wal alai zamanto in ina da lokaci sai zamanto na nuna musu masu kallon mu inda ya faɗi shi wannan ishkali ɗin, shi wato Malam Alfakar Arrazi.
Na'am.
Ina da shafin littafin nasa a nan wurin na tafsir, shafin 206. Ban san ba ko zai iya yiwuwa in akwai damar a nuna mana ko a haska mana, sai zamanto mun karanta abin da ya kamata mu karanta a kai.
Ai bismillah kawai malam, an haska shi.
Yake cewa idan ana iya ganin farkon wannan masa, duk da yake ban samu shi wani alami ba, na bar shi ne saka din ne saboda wato ina so in gaba in karanta karatun ne gaba ki in na samu lokaci kenan.
Na'am.
Yake cewa wahtajja al-mukhalifu bi ashiya'in. Me yake nufi da al-mukhalif al-ashiya'in nan? Zamu zo mu bayani. Al-awwal ta'allaqu bi khabari Abi Huraira, wa huwa anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala yaqulu Allah ta'ala ماذا؟ قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين يقول الله تعالى حمدني عبدي، وإذا قال الرحمن الرحيم يقول الله تعالى أثنى علي عبدي، وإذا قال مالك يوم الدين يقول الله تعالى مجدني عبدي، وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين يقول الله تعالى هذا بيني وبين عبدي.
Na'am.
والاستدلال بهذا الخبر من وجهين. الأول أنه عليه الصلاة والسلام لم يذكر التسمية. لم يذكر التسمية.
التسمية.
هذا استدلال الأول، ولو كانت آية من الفاتحة لذكرها. والثاني أنه تعالى قال ماذا؟ جعلت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، والمراد الصلاة الفاتحة، وهذا التصنيف إنما يحصل إذا قلنا إن التسمية ليست ماذا؟ آية من الفاتحة، لأن الفاتحة سبع آيات، فيجب أن يكون فيها لله ثلاث آيات ونصف، وهي من قوله الحمد لله إلى قوله إياك نعبد، وللعبد ثلاث آيات ونصف، وهي من قوله وإياك نستعين إلى آخر السورة. أما إذا جعلنا بسم الله الرحمن الرحيم من الفاتحة حصل لله أربع آيات ونصف وللعبد آيتان ونصف، وذلك يبطل التنصيف المذكورة. Wannan Malam Jamilu, kusan za mu iya cewa ishkalin da kuka yi din, to wannan shine ishkalin. Ishkali ne wanga na farko. Amma na su waye wannan ishkali din? Na su waɗanda suka saba wa Malam Alfakar Arrazi akan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ba juz'i bace ba a cikin Suratul Fatiha. Su ne suka yi wannan istidlali din, suka kafa hujja da cewa hadisin da ka kafa mana hujja da shi daga Abi Huraira, shi kuma daga manzan Allah, manzan Allah ya ce Allah ta'ala ya ce a cikin hadisi na Alkudusi, yake cewa wannan hadisin me ya fara da shi? A lokacin da Allah ta'ala yake cewa qasamtu salata, na raba sallah gida nawa? Biyu, tsakanina da bawana. Idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ni kuma nakan ce masa shi wannan bawa din, wato bawana ya yabe ni. Idan kuma ya ce arrahman rahim, sai in ce bawana ya mana wato kyakkyawan yabo. An gane ko? Asna alayya. Idan kuma ya ce maliki yawmiddin, yake cewa kuma sai in ce wato bawana ya girmama ni, ya tsarkake ni, majjada ni.
Na'am.
Har izuwa ƙarshen Suratul Fatiha. To a nan wurin sai yake cewa wa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai yake cewa hadha baini wa baina madha abdi. Su waɗanga masu saɓawa abin da Malam Alfakar Arrazi ya tafi a kansa sun ce a cikin wannan hadisin za mu iya kama Malam Alfakar Arrazi da cewa wato istidlalin shi ko kafa hujjan da ya akan cewa wato bismillah tana daga cikin Suratul Fatiha, a cikin wannan hadisin za mu kafa masa hujja da cewa anan babu menene?
Bismillah.
Ba bismillah. Shi sa suka ce za mu ba da dalili ta fuska guda biyu. Fuska ta farko shine cewa a cikin wannan hadisin na shi Manzo Muhammad Abdullahi da yake cewa Allah ta'ala ya ce a cikin hadisul qudsi, lam yazkur tasmiya, ba mu ji inda aka ce mi ba bismillahir rahmanir rahim. Wannan ba ina ba da amsa bane ba.
Wannan ainihin iskalin ne ake ƙara fitowa da shi.
Masu kallon mu ba muna ba da amsa bane akan tambayar da shi malam mai gabatarwa ya Malam Jamilu. Muna so mu fito da iskalin da shi ya ƙara ya fara da shi ne, mu nuna muku cewa wato yanda shi Malam Alfakar Arrazi shi ma ya fuskanci irin wannan iskalin, kuma sai ya ƙoƙarin bayar da amsa akan su waɗanda suka yi masa iskalin. Yanzu muna son mu nema wa shi iskalin wurin zama ne ya zauna da kyau, ku fahimci iskalin su masu yin iskali akan shi Malam Alfakar Arrazi. Abinda su suke iskali a kai, wannan hadisin da muka karanta muku yanzu, ai kun ji a lokacin da Allah ta'ala yake cewa qasamtu salata, lokacin da bawa ya fara karanta bismillah, ya fara karanta Suratul Fatiha, bai ce mi ba?
Bismillah.
Bai fara da bismillahir rahmanir rahim ba. Wannan shine iskalin su na farko akan cewa da bismillah juz'i ce a cikin Suratul Fatiha, bai kamata ba a lokacin da bawa zai karanta Suratul Fatiha kawai ya fara da alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kamata a ce ya faɗi bismillah ne. Amma cikin wannan takasimi din, a cikin wannan rabo din, ba mu ji inda aka ce bismillahir rahmanir rahim ba. Sauke nan wannan iskali ne, dalilin mu ne mai ƙarfi akan cewa bismillahir rahmanir rahim ba juz'i ba ce ba ta wato Suratul Fatiha. Wannan shine iskalin su. Iskali na biyu shine cewa a lokacin da Allah ta'ala yake cewa wato ya saka sallah tsakaninsa da bawansa, wato ya raba ta ta zamanto gida nawa? Gida biyu. Wannan iskali ne na biyu kenan. Kusan zamu ce iskali ne na biyu.
Na biyu.
Akwai iskali na uku, amma yanzu na biyu muke so mu yi bayani akai. Yake cewa idan Allah ta'ala ya ce na raba abu gida biyu, to ya kamata wannan abin gida biyu a zamanto an samu Ahsantum, an samu daidaito.
An samu daidaito.
Sarki nan kaga nan wurin da Allah ta'ala yake cewa ya sa sallah tsakaninsa da bawansa a matsayin wato kaso gida biyu, shine yake cewa abin da yake nufi da wannan as-salatu din shine wato Suratul Fatiha. Kenan wannan tansif ɗin, wato wannan rabawa ɗin da aka yi gida biyu, inna ma yahsul idza qulna inna tasmiya laysat aya min al-Fatiha. Kenan idan har muka ce wannan rabon ya zamanto rabo wanda yake daidai tsakanin Allah da bawa, to sai in har mun Mimi mun ɗauke sura ko mun ɗauke aya ta Bismillahir rahmanir rahim a matsayin cewa ba ta daga cikin suratul Fatiha. A daidai wannan lokacin wannan kasan zai zamanto ya zamanto daidai wa daidai tsakanin bawa da mahalaci. Wato idan muka mai da Bismillahir rahmanir rahim gefe, to kasan zai zamanto daidai. Wato Allah ya ɗauki kaman aya 3 da rabe, shi ma bawa ya zamanto ya ɗauki aya nawa? 3 da rabe.
Uku da rabi.
Yaushe ne wannan kasan zai zamantowa zai daidaito? Sai in ba mu ce Bismillahir rahmanir rahim ba tana daga cikin suratul Fatiha ne, a wannan lokacin kasan zai zamantowa daidai. Amma in har muka kawo Bismillahir rahmanir rahim muka sata a cikin suratul Fatiha a matsayin cewa aya ce ta suratul Fatiha, yanzu su masu iskali, to zai zamanto rabo ɗin an yi sa ba a daidai ba. Zai zamanto Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki aya guda 4 da rabe, shi kuma bawa ya ɗauki aya guda 2 da rabe. Wanda idan Allah ta'ala ya ɗauki aya guda 4 da rabe, shi kuma bawa ya ɗauki aya guda 2 da rabe, to shine masu ishkalin suke cewa wa zalika yubtilu tansifa al-mazkura. Wannan zai ɓata abinda tun farko Allah ta'ala da ke cewa na raba sallah gida nawa? Gida biyu.
Biyu.
Saboda idan kauraban ne na daidaito, bai kamata ba a ce Allah ta'ala ya mallaki ayoyi guda nawa? 4 da rabe, shi kuma bawan sai zama ya ɗauki ayoyi guda nawa? 2 da rabe.
Biyu da rabi.
Wannan shine iskali na biyu na masu shi iskali ɗin akai. Mala Alfakar Razi da yake ya yarda da kansa, sai ya kawo iskalin duk wanda suka yi, sai ya ɗora a cikin littafinsa don ya san cewa zai bada amsa a kai. Iskali na me ake cewa na uku a matsayin shi ma wato dalili da su waɗanda suke saɓawa tafiyan Mala Alfakar Razi akan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ba juz'i bace a wajen su kenan a cikin suratul Fatiha, suka ce akwai ruwaya daga wa? Sayyida Aisha. Ga ruwayan take cewa rawat Aishatu, kamar yadda ya rubuta a nan wurin, yake cewa annan nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yaftatihu as-salata bimadha? Bitakbir wal qira'a bilhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha yadullu ala anna tasmiyata laysat aya min al-Fatiha. Kaga wannan dalili na nawa kenan? Kusan na uku.
Iskali na uku.
Iskali na uku kenan. Waɗanda suke da saɓani akan ra'ayinsa sun tafi akan cewa yanzu muna da ruwaya daga Sayyida Aisha wacce take nuna cewa manzan Allah ya fara sallah, da ya fara sallah sai fara karanta suratul Fatiha, amma a cikin suratul Fatiha bai fara da Bismillahir rahmanir rahim ba, kawai sai fara da me? Alhamdulillahi rabbil alamin. An gane aiko?
Na'am.
Wannan iskali na nawa kenan? Na uku.
Na uku.
Iskali na huɗu wala Allah zama to shine na ƙarshe. Suka ce su masu iskali kenan waɗanda suke kore Bismillahir rahmanir rahim ba ta daga cikin suratul Fatiha. Iskalin su shine suke cewa law kana qawluhu Bismillahir rahmanir rahim aya min hadhihi sura lazima takrar fi qawlihi ar-rahmanir rahim wa dhalika bi khilafi dalil. Suka ce idan har kuka ce Bismillahir rahmanir rahim juz'i ce ta suratul Fatiha, to wannan zai lazimta maimaita magana a cikin wato suratul Fatiha. Menene maimaita magana din? Idan muka ce Bismillahir rahmanir rahim, kaga ai a ƙarshen aya muka ce? Ar-rahmani ar-rahim.
Ar-Rahman Ar-Rahim.
Idan muka zo kuma cikin karanta sura aya ta biyu, alhamdulillahi rabbil alamin, sai mu zo aya ta uku sai mu ce mi? Ar-Rahman Rahim.
Ar-Rahman Ar-Rahim.
Kaga wannan Ar-Rahman Ar-Rahim din ai farko mun faɗe sa ko? Yanzu kuma gashi a cikin aya ta uku ita ma mun faɗa. Yanzu ya zama to an sami kenan? Tikrari. Ma ma'anar takrar? Wato maimaitawa. Shi kuma Hakim wanda yake gwani, ba wai ma Allah subhanahu wataala ba, mutum wanda yake gwani bai cika maimaita abu ba. Sau kenan maimaita wannan da aka yi ta Ar-Rahman Rahim bayan an faɗi Bismillahir Rahmanir Rahim, yake cewa a cikin wannan ita sura ɗin, yake cewa to wannan ya saba ma dalili, ya saba ma hikima. Waɗannan su ne kusan dalilai ƙwara huɗu na su masu yin ishkali akan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ba ta daga cikin suratul Fatiha, abin nufi ba aya bace daga cikin suratul Fatiha. Waɗannan su ne ishkalat ɗin da su suka ƙaddamar.
Wanda shi kuma littafi na mai tafsir Fakhr Ar-Razi ya bujiro da dukkan iskalat ɗinsu, ma'ana ya baje su a faifai, ya rubuta, sai dawwana su. Sannan kuma daga baya shi da kansa yake cewa zan ba ku ansa a kai a cikin waɗannan tambayoyi naku guda nawa? Guda huɗu. An gane ai? Na'am. A nan wurin a cikin wato amsa, shi kan shi ya ce yana da amsa cewa wal jawabu, idan akwai dama babu laifi zamanto mun karanta shi amsar tasa.
Ina ganin kamar minti 1 ne haka kafin mu je hutu na.
To la ba su wala zamanto na karanta matanin, in mun dawo sai zamanto mun wato faɗa masu kallon mu inda makaranta.
Na'am.
Yake cewa wal jawabu an al hujja al ula, na farko zai fara ba da ansa akan hujja ta nawa?
Ta wato iskali na farko kenan.
Hujja ta farko. Asantum, iskali na farko.
Na'am.
Menene iskalin sa na farko? Shine abin da yake cewa anna, yake cewa al-awwal, yake cewa min wujuh, zai ba da amsa akai, ma'ana ta fuskoki daban-daban. An gane ko? Wal jawabu anil hujjati al-ula min wujuh. Ita dalilin sa na farko da suka kawo iskali su masu saba cewa Bismillahir rahmanir rahim ba ta daga cikin suratul Fatiha, to zai ba su ansa ba ta fuska kwara ɗaya ba. Shi mal alfakar arrazi, wato dalilin sa na farko zai ba su ansa amma ta fuskoki daban-daban. Su iskali ɗaya suka yi ko a cikin dalili na farko?
Na'am.
To shi a cikin wannan iskalin ɗaya da yi, ɗaya da suka yi, shi kuma zai kawo fuskoki daban-daban na ba su ansa a kai.
Ina ganin gawata malam kamar zan dakatar da ku a nan.
La ba'as insha Allah.
Hatta shi kan shi karanta matani din sai ya zama in mun dawo sai a gabatar da shi.
La ba'as insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu dan dakata a nan, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, sai ku kasance tare da mu. Idan mun dawo sai ya zama malam ya karanta mana wannan matani din da kuma bayani da zai biyo baya.
Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Muguni kai ke ba mu komai abunka muke samu. Allah ka share kukanmu, mu izu kwato maulanmu. Allah ka yarje in koma kabarin Imam Ali maulanmu, mu kai masa kukanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Salli ala nur zati wa alihi ahlal baiti Mustapha mai kyan sauti, waɗanda guna su ba datti, albarkaci na su ya Allah ka tallafa wa tashar tamu Wilaya gatanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Masu kallo da saurare, Allah ya bar mu da ku tare a ayyukanmu mu jujjure.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Kai tsaye za mu koma ga malam domin mu ji wato bayani na waɗannan ishkaloli da masu gabatarwa suka gabatar da kuma amsoshin da shi Malam Fakhrul Razi zai ba su. A akramakallah, ina ganin yanzu sai ku karanta mana shi ainihin wannan matani din tare da bayanan da za su biyo baya.
Mun karanta iskalat, yanzu sai zamanto kawai kai tsaye mun karanta wato amsoshin abin da shi zai bayar a kai.
Na'am.
An gane inda yake cewa wal jawabu anil hujja al'ula min wujuhin. Al-awwal anna naqalna anna shaykha Aba Ishaq Athalabi rawa bi isnadihi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi lamma dhakara hadha al-hadith Adda Bismillahir rahmanir rahim aya tamma min suratul Fatiha, walamma ta'aradat ruwayatani fattarjihu ma'ana لأن الرواية الإثبات مقدمة على رواية النفي. الثاني روى أبو داود السختياني عن النخعي عن مالك عن العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: وإذا قال العبد مالك يوم الدين يقول الله تعالى مجدني عبدي وهو بيني وبين عبدي. إذا عرفت هذا فنقول قوله في مالك يوم الدين هذا بيني وبين عبدي يعني في القسمة، يعني في ماذا؟ في القسمة. وإنما يكون ذلك أو كذلك إذا حصلت ماذا؟ ثلاثة ماذا قبلها وثلاثة ماذا بعدها. وإنما يحصل ثلاثة ماذا قبلها لو كانت التسمية آية من الفاتحة فصار هذا الخبر حجة لنا من هذا الوجه. الثالث سأقرأه بعدين إن شاء الله.
نعم.
Yake cewa na farko dalilinku na farko ko ishkalinku na farko da kuka yi mana, ku masu yi mana ishkali akan cewa bismillah ba juz'i bace, ba aya bace ba a cikin suratul Fatiha, to mu za mu ba ku ansa akan wannan ishkalin naku ta fuskoki daban-daban. Fuska ta farko shine cewa wato anna naqalna, ku sani cewa a cikin littafin nan namu da muke muku bayani mun nakalto muku daga wa? Daga Sheikh Aba Ishaq As-Sa'alabi a cikin tafsirinsa, inda ya ruwaya da sanadi daga annabi, wato da sanadin shi Sa'alabi din yake cewa daga Manzo Muhammad dan Abdullah. A lokacin da aka faɗi shi wato wannan hadisin, wannan wanda Allah ta'ala ke cewa mi qasamtu salata din, mun nakalto kuma tun can farko. A lokacin da aka faɗi shi wannan hadisi din sai da yake cewa a'a, ita bismillahir rahmanir rahim aya ce cikakkiya a cikin suratul Fatiha. Kin nan ya nakalto wannan hadisi din. Can mun tabbatar muku, ta yaya za kuma do mana aiki kuma a baya? Sai da manzan Allah ya fara tabbatarwa kafin hadisin kursi ya zo, sai da wannan ya fara tabbata kin nan hadisin kursi ya zo. Kenan idan ma tabbatar da dalilin abin da ya rage zuwa shi ya kamata mu ɗauka, ba wanda ya biyo baya ba. Mun rage mun tabbatar muku a can wurin, dan me za ku kawo mana wannan? To shi ne ke cewa muƙaddara ma cewa abin da shi hadisin na manzan Allah ya faɗa na Sa'alabi da wanda kuka kawo na iskali yanzu, muƙaddara cewa ma an samu cin karo da juna. To duk da haka muƙaddara cewa an samu cin karo da juna, to in an samu cin karo da juna to dai mu muke da gaskiya. Me yasa? Saboda ruwayan da muka kawo muku ruwayan tabbatarwa ce. Ruwayan tabbatarwa ta riga ta gabata akan ruwayar korewa. So kenan mu muke da gaskiya, har yanzu ba ku da wani dalili mai ƙarfi. Na farko shine cewa wato wannan hadisin da kuka kawo na Kudusi, kafin a kawo shi can inda na kawo muku na kaltawan, sai da na kawo muku hadisi daga manzan Allah da isnadin Sa'alabi, daga manzan Allah ya ce aya, yake cewa bismillahir rahmanir rahim aya ce cikakkiya, aya ce mai zaman kanta a cikin suratul Fatiha. Kin nan wannan magana ta biyo baya, kun gane ai. Sannan muƙaddara cewa akwai wancan hadisi na ya ingantacce, shi ma muƙaddara cewa wannan iskal da kai hadisi ne wanda ke ingantacce, muƙaddara cewa an samu cin karo da juna.
An samu Kenan.
Ahsantum. In an samu karo da juna, to ai waccan ruwayan ta ragai zuwa fiye da wannan ruwayan ta gogewa. Ruwayan da ta rage ta zo tun farko, wacce ta tabbatar da cewa bismillah aya ce, ba zai yi ba a matsayinta na wacce ta gabata tun farko kafin zuwa wannan, mu bar ta mu ɗauki ta zo daga baya.
wacce ta tabbatar da bismillah aya ce.
An gane ai.
Haka ne.
Tun daga nan ma dalilin ya fi naku ƙarshe ne ke cewa a nan ma mu kaddara cewa haka ne, fattarjihu ma'ana, gaskiya tana tare da mu. Saboda me? Saboda yake cewa li anna ruwayat al isbat madha muqaddama, yake cewa ta gabatar me akan mi ala ruwayat madha annafi. Fuskata farko kenan a wajen ba da dalili, a wajen ba da iskali na farko. Fuska ta biyu shine yake cewa an ruwaito ruwaya daga Abu Dauda as-Sakhtiyani, daga Nakhai, shi kuma yake cewa daga Malik, shi kuma yake cewa daga Ala, shi kuma yake cewa daga Abdurrahman. Abdurrahman kuma yake cewa daga mahaifinsa, shi kuma mahaifin na Abdurrahman yake cewa daga Abi Huraira, shi kuma Abi Huraira yake cewa daga wa? Daga Annabi Manzo Muhammad dan Abdullah. Manzo Allah yake cewa Wannan hadisin da Allah ta'ala yake cewa idan bawana ya ce maliki yawmiddin, yake cewa to Allah ta'ala yakan ce bawana ya tsarkake ni, majjada ni abdi, bawana ya yi mi, wato ya wato girmama ni. An gane ko? Yake cewa to idan kau bawana ya faɗa haka, yake cewa wannan baini wa baina abdi ne, wannan tsakanina ne da mi, da bawana. To shine yake cewa a nan wurin idan har kun riga kun san wannan hadisin, kuma dama shine farkon iskali masu iskali a cikin shi wannan hadisi din. To shine yake cewa a nan wurin, yake cewa maliki yawmiddin, yake cewa ai wannan kisma ce, saboda ai a lokacin da Allah ta'ala yake cewa wannan tsakanina ne da bawana, to kafin wannan maliki yawmiddin din, kafin ta akwai aya uku, kuma bayan ta akwai aya nawa?
Uku.
Uku da rabe. Can uku da rabe, nan uku da rabe. In an haɗa hadda wannan kenan zai zama to yanzu ke nawa kenan? Uku da rabe ga uku da rabe nawa zai baka? Bakwai.
Bakwai.
Aya ta alqur'ani, ko in ce ayoyin suratul Fatiha aya nawa ce? Bakwai. Shine yake ce masa a nan wurin idza arafta, kai mai iskali, hadha fa naqul qawluhu fi maliki yawmiddin hadha baini wa baina abdi, yake cewa ni fil qisma, wato wancan kisman da kuke cewa wai an raba ko tasnifi, an raba abu gida biyu tsakanin wannan da wannan, ya ce ai kun faɗi ma ko ta wannan ɓangaren, ko da haka ma ake nufi din.
Tunda da aka zo aya da ke tsakiya sai ya zama Allah ya ce wannan tsakanina ne da bawana.
Da bawana. Daga nan ne ba daga nan ne ba Ahsantum, daidai tsakani kenan, can uku da rabe.
Sai zama an samu wannan rabawar kenan. Can uku, a muna iya cewa can uku, nan uku, a tsakiya kuma ɗaya.
Shine. Ma'ana in mun ɗauke ta ayas wannan ɗin, ita me, ita wannan aya ta tsakiya, muka sa rabe can, muka sa rabe nan, zai baka nawa kenan? Aya uku da rabe, aya uku da rabe, zai ba nawa kenan duka gaba ɗaya?
Aya bakwai.
Bakwai kenan. Shine ke faɗi, shi ma shine iskal akai. Inna ma yakunu kadhalika idza hasalta madha salatu madha qablaha, kamar yadda ku faɗi yanzu. Kaga an samu aya nawa kafin?
Uku kafin.
Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman, bari mu cire bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Kaga maliki yawmiddin aya ta nawa ce?
Idan an cire bismillah aya ta uku ce.
Kaga bai yi ba kenan. To yanzu muka ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, kina sai a ce mi? Maliki yawmiddin.
Maliki yawmiddin ta aya ta huɗu.
Kaga wata zama ce ta tsakiya. Ta huɗu kenan.
Kuma ta hudun Uku ne a gabanta.
Iyyaka na'budu. Uku ne a gabanta, jazakumullahu khairan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shine aya ta nawa? Ta ɗaya a gabanta. Ihdinas siratal mustaqim aya ta biyu a gabanta. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta nawa kenan?
Ta uku.
Ta uku a gabanta kenan. Yanzu idan abun da kuma kuka ɗauka cewa ma a raba ɗin daidai, to yanzu wannan shine daidai ɗin. Raban da kuka yi wancan cewa aya uku da rabe, mu ba mu taɓa sanin cewa akwai wata aya uku da rabe. Menene raban wannan aya ɗin? Tunda ai su can iskalin su sun ce ai Allah ta'ala lazimi ya ɗauki aya uku da rabe ko bawa kuma ya zama to ya ɗauki aya nawa? Uku da rabe.
Uku da rabi. Amma su sai suka ga kamar ba hakan ba ne ba, saboda sun cire fata suna ganin cewa sai dai ya zama shi Allah shi ya ɗauki kaso mafi yawa kenan.
Ahsantum.
To kuma Allah ya ce kasamtu.
Ahsantum. Ahsantum, qasamtum. To wannan qasamtum shi ma zai magana akan sa. Shin wai qasamtu ɗin nan yana nufin cewa rabo ne da ake irin wanga na ɗauki raban ka ɗauki raban shine yake nufi, ko shi ma zai magana akai?
Wanda su shi suka kalla kenan.
Eh, shi suka kalla. To shine yake cewa idan kun kalli wannan mun fi ko gaskiya mata wannan ɓangare. Shi zake cewa law kanat at-tasmiya madha aya min al-Fatiha fasara hadha al-khabar aidan hujja lana. Muƙaddara cewa wannan ayan ta bismillah aya ce, to ba sama rabo din hujjan tana koma akan mu ne ba akan ku ba. Duk inda kuka motsa hujja ta mu ce, ba kwa da hujja. Shi sa yake cewa wannan ita ce fuska ta nawa? Ta biyu a wajen ba da ansa ga iskali na farko.
Na'am.
Fuska ta uku inda yake cewa annan lafzan nisfa, shi ke so yanzu magana akai. Annan lafzan nisf yake cewa annan lafza madha, annan lafzan nisfi kama yahtamilu nisf madha fi adad al-ayat, fa huwa aidan yahtamilu madha an-nisf fi al-ma'na. Qala alayhi salatu wassalam al-fara'id nisf al-ilm wa sammahu bin nisf min hayth annahu madha. Za mu ishara a cikin wata safaha din. Me yake cewa a nan? Wato hujja ta uku a ƙarƙashin dalili na nawa? Dalili a ƙarƙashin dalili iskali, ahsantum, walisa dalili iskali, su masu iskali.
Iskali na farko.
Hujja ta uku a ƙarƙashin iskali na nawa? Na farko. Yake cewa ku matsalan ku ana wurin shine ku kun ɗauka wannan lafazin na nisf, wato me ake cewa Rabe.
Rabi.
Wannan rabe ɗin kuna ihtimalin cewa wato rabe ne a cikin abin da ake lissafawa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, wato a cikin adadi. Ko lissafin ko da rabe, kamar yanzu a ce aya 7, kamar yanzu a ce suratul Fatiha, ai kaga aya 7 ce.
Haka.
Sai a raba uku da rabe, sai a raba wannan uku da rabe, in an haɗa su zai ba da kenan aya 7. Ku a lissafin ku kun ɗauka irin wannan nisf ɗin ake nufi. A lokacin da bawa yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, da yake cewa mi hamidani abdi, kun ɗauka kaso yanzu ɗaya kenan. Ba ku ɗauki ma'anan nisfa a nan ba, ma'ana ma'anawi na ruhi ko na ibada ko na girma ko abin da ya kawo, duk ku ɗauki wannan ba. Sai kuka ɗauko kawai a matsayin nisf, wato rabe na lissafi na adadi, wanda ba haka ba yake nufi a cikin shi hadisi ɗin abin da yake so faɗa a kai a nan wurin.
Na'am.
Shi sa yake cewa abin da ake nufi da nisf a nan wurin, wato akwai ihtimali guda biyu. Idan kuna nufin nisf ɗin shine adadin, to har yanzu mu muke da mi? Mu muke da hujja ta mu ce.
Hujja tamu ce.
In har kun ɗauki wannan nisf ɗin bai ma'anan adadi, a matsayin lissafi na adadi, to har yanzu dai hujja ta mu ce.
A matsayin lissafi ne na adadi.
In kuma mun ɗauki ihtimal, mun yi tsammanin cewa abin da ake nufi da rabe, wato nisf ɗin a nan wurin, shine wato rabin ibada ko ma'anawiya ko abin da ya kama da haka, to kuma har yanzu gaskiya ta mu ce, tunda ku ba ku kalli ma wannan janibi ɗin ba, ba ku kalli wannan ɓangare ɗin ba.
Wanda kuma wannan kamar ya fi zama mai ƙarfi.
Shi ma ne ai sai ya kawo dalilai. Yake cewa saboda me akwai maganar manzo Allah inda yake cewa me alfara'idu nisful ilm, hadha nisful ilm. Wato alfara'id ana wurin ilimi na mi, ilimi na gado, shi ake ce mishi alfara'id. Alfara'id maza nisful ilm, ilimin gado, mutum ya san ilimi na sanin hukunce hukuncen yadda ake raba gado.
Na'am.
To rabin ilimi ne. Me yasa aka alakanta ilimin rabin gado da rabin ilimi? Saboda cikin sarƙaƙƙiyarsa yana da alaka da hisabi, yana da alaka da lissafi, yana da alaka da wato dole mutum yana da me ake cewa inshiqaqat, kaman me zan ce mai inshiqaqat, kashe-kashe, rabe-rabe.
Tsauri, kamar tsauri ko kuma
An gane ko? Akwai rabe-rabe, akwai lunguna, akwai in babu kaza akwai kaza. Saboda wannan inshiqaqat da ke cikin ilimi na wato raban gado, shi yasa manzon Allah ya ce mishi duk wanda ya mallaki ilimin raban gado, to babu ko shakka cewa ya mallaki rabin ilimi.
Ilimi.
Shi ne ake nufi a nan wurin. To sai ya kawo wani kuma dalilin wanda wal Allah ya fi wannan shi ma ƙarfi, mu yi ishara a kansa, inda yake cewa wal Allah zama to shi ma an nuna mana ta yadda ya zamanto mun karanta musu masu kallon mu.
Na'am.
An gane ko? Saboda yake me yake cewa? Saboda yake cewa an ce mishi ilimi ne, an ce ma fara'id nisful ilm, wato ilimin raban ilimin sanin gado ko rabe-raben gado, an ce mishi rabin ilimi ne. Me yasa? Saboda yana bayani ne kan abin da shafi ahwal din al'amwat, wato yana magana akan cewa wato halayen matattu da suka mutu, me suka bari a baya. An gane aiko?
Na'am.
Sai ya ce wal mautu wal hayatu kisman. Mutuwa kaso ne na me? Na rayuwa. Kazalika me ake cewa almaut, alhayat kaso ne shi ma.
Alhayat.
Wato almaut kaso ne na rayuwa, amma a ina? A gidan lahira, tun da nan duniya ba a rayuwa. Alhayat kaso ne shi kuma na me? Na rayuwa. Wato almautu wal hayatu kaso nawa ne yanzu, guda nawa?
Kaso biyu ne.
Kaso biyu ne. Wannan almaut din da adadi lissafin shi ko kawai da mutuwa lissafi? Da mutuwa lissafi, ba da adadi ba.
Da mutuwa.
Wato me yasa na fara wata muqaddima tun kafin zaman namu, nake cewa wannan karatun namu kan kalli mutane guda uku ne. To yanzu muna magana da wanda suke wato mukhatab din mu yanzu ko mukhatibu din mu yanzu yana da alaka da wanda suka je makaranta ne.
Mukhatabun din wato.
Eh, waɗanda muke magana da su wato ya shafi mustawa na farko, waɗanda suka yi karatu. An gane ko? Yace mutuwa da hayat abubuwa ne guda biyu. In an raba su zai zama to nan rabe na farko shine almaut, rabe na biyu shine menene? Alhayat. Wato yana so ya kawo mana dalilan da zai tunkuɗa iskalin masu iskali akan cewa ba abin da ake nufi da nisf ko rabe a cikin wato hadisul qudsi ba yana nufin cewa ba rabe na adadi. An gane ko?
Haka.
Sai ƙara kawo wata magana mai ƙarfi, sai ke cewa wa qala shuraihun a nan wurin, wa qala shuraihun asbahatu madha wa nisfun nas alayya ghadban, sammahu nisfan min haythu inna ba'dahum raduna wa ba'dahum madha sakhitun. Wannan fuskata nawa kenan? Fuska ta uku kenan a wajen ba da ansa. Arrabi'u.
Rubutun kamar ya ɗanyi sama kenan.
To la ba su insha Allah, ahsantum.
Arrabi'u, ana gani yanzu ko? Inda ke cewa inna dalailana fi anna Bismillahir rahmanir rahim aya min al-fatiha sariha, wa hadha al-khabar allazi tamassaku bihi, ماذا؟ الذي تمسكوا به يعني أهل الهج، أهل ماذا؟ مخالفون. Yake cewa laisa al-maqsud minhu bayan anna Bismillahir rahmanir rahim madha hal hiya min al-fatiha am la, lakin al-maqsud minhu madha bayan shay'in akhar, fakanat dalailuna aqwa wa azhar. الخامس من الوجوه أن بينا أن قولنا أقرب إلى الاحتياط. Wannan kusan shine wato ƙarshen hujjojin da shi Malam Alfakar Arrazi ya dinga bayarwa akan iskali na nawa? Na farko.
Na Farko.
Inda yake cewa Shuraihu ya ce asbahatu, ya ce na waye gari rabin mutane suna wato fushi da ni ko suna ƙina, suna fushi da ni, rabin mutane suna fushi da ni, rabin su kuma menene? Raduna anni.
Suna masu yarda kenan.
Sun yarda ni, an gane ko? To wannan rabin waɗanda suke fushi da ni da waɗancan rabin waɗanda kuma suke yarda ni, kaga ba na nufin cewa wato a nisfa a nan ba na nufin ne ba adadi kawai, na so ce a'a, rabe ne na ma'ana, wato rabi na mi na ma'ana, ba rabe na mi ba na adadi kamar yadda su suka sawara a can masu iskali. Wannan kaga shi ma cika me ake cikon cikon hujjoji da dinga bayarwa shi mal Alfakar Arrazi.
Haka ne. Haka ne ma.
Fuska ta huɗu yake cewa dalilanmu da muka ce Bismillahir rahmanir rahim juz'i ce ko aya ce a cikin suratul Fatiha, yake cewa wannan ɗin nan dalilan sun ishe ku kawai ku yi riko da shi. Me yasa kuka yi tarkizi, kuka mai da hankali kawai akan wannan hadisin? Me yasa sauran duk dalilan da muka kawo ba ku yi iskali ba sai akan wannan hadisin? Wanda shi ma yanzu ga abin da ke cewa wa hazal khabar dan shi wannan hadisin na kudusi wanda kuka yi riko da shi a matsayin ku yi mana iskali dan ku kore cewa Bismillahir rahmanir rahim ba juz'i bace a cikin suratul Fatiha, yake cewa shi ma wannan khabar dan allazi tamassaku bihi, ku masu iskali, laysa al maqsud minhu madha bayan anna Bismillahir rahmanir rahim hal hiya min al Fatiha am la. Ba yana so ya kawo mana bayani ba ne akan cewa Bismillahir rahmanir rahim shin wai tana daga cikin suratul Fatiha ko ba ta daga ciki. Asalin shi zuwan hadisin ba hadafinsa ba ne kawai wannan. Hadafin hadisin yana so ne ya nuna mana akan cewa a'a, ga fa abin da ke da kwai tsakanin bawa da kuma wa? Da kuma Mahalicinsa.
Mahaliccinsa.
Wannan hadisi shine ke so ya mana bayani, ba wai yana so ba ya zo ya ce mana a'a, Bismillahir rahmanir rahim bidaft tana daga cikin me ake cewa, shin tana daga cikin suratul Fatiha ko ba ta daga ciki? Shi yasa ake cewa lakinnal maqsuda minhu, yake cewa bayanin shay'in akhar, yana so ya mana bayanin wani abu ne daban na ma'anawiyya, na abin da ya shafi abin da yake cewa wato kaman gyaran ruhi ko kuma yadda Allah ta'ala ke tsakaninsa da bawansa in yana wato cikin sallah misali.
Yana munajati.
In yana cikin wato ibada, yana cikin manajati, ga yanda wato in ya faɗa wata kalma to ga abin da Allah ta'ala ke cewa a maimakon wannan kalma ɗin da ya faɗa ko a maimakon ita wannan aya ɗin da ya faɗa. Wannan shine hadafin hadisin. Amma hadafinsa bil asala ba ya zo ba ne dan yayi bayani akan cewa Bismillahir rahmanir rahim shin wai ita aya ce cikin suratul Fatiha ko ba aya bace ba. Saboda kenan wannan dalilin naku yake cewa ba wannan hadisul qudusi da kuka yi riko da shi a matsayin ku yi mana iskali, ya ce to gaskiyan al'amari iskalin ku na farko bai samu wurin zama ba, saboda ko kun yi mana iskali kwara ɗaya ne, mu kuma mun kawo fuskoki guda biyar cur waɗanda muka ba ku ansa kawai akan iskalin ku na farko. Mu kaddara cewa ma iskalin ya samu wurin zama, to ga amsa ku. Balantana ma abin da kuka yi magana a kai wato ba haka hadisin yake nufi ba akai. Wannan amsa kan iskalin farko kenan.
Haka.
Amsa kan iskalin
Kuma shi ya cinye mana kusan minti 20 da wani abu.
Labas, insha Allah za mu yi ƙoƙari yanzu mu kammala sauran da yake ba su da yawa.
Na'am.
Wannan shine muhimmi. Na farkon waɗannan wujuhu ɗin guda biyar su ne muhimmi. Na biyun insha Allah su ma muhimmai ne, amma ina nufin wato me ake cewa gajejjerun amsoshi ne ya bayar akai.
Na'am.
Inda su masu kawo dalilin cewa sai da Aisha ta rawaito ruwaya daga manzon Allah cewa in zai fara sallah kan fara da cewa alhamdulillahi rabbil alamin, bai faɗan Bismillahir rahmanir rahim. To shi ma Shafi'i Ya ma ɗauki maganar ta sai da Aisha ya fuskantar da ita da wata ma'ana daban. Ga abin da yake cewa, sai ya ɗauko maganar ta Shafi'i.
Na'am, wato sai je ya aro wata hujja ɗin.
yasa a cikin littafinsa. Wal jawabu an hujjatihim athaniya ma qala Shafi'i fa qala la'alla Aisha haka za ku ya ce. Ku karanta mana ku duba mu gani. Kai zaman to na faɗa abin daga baki na kawai, in zai yi wa dan haskaka mana, masha Allah. Yake cewa wal jawabu an hujjatihim athaniya ma qala ash-Shafi'i fa qala la'alla Aisha, kama yake cewa la'alla Aisha ja'alat alhamdulillahi rabbil alamin isman li hadhihi sura kama yuqal qara fulan alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati masalan, wal muradu annahu qara'a hadhihi sura, فماذا؟
Eh, lallai.
فكذا ها هنا، فكذا ها هنا يعني في هذا الحديث. وتمام الجواب عن خبر أنس سيأتي إن شاء الله بعد ذلك. والجواب عن الحجة الثالثة أقول شيء أن التكرار لأجل التأكيد كثير في القرآن الكريم، وتأكيد كون الله تعالى رحمانا رحيما من أعظم ماذا؟ المهمات، والله أعلم. Kusan waɗannan su ne ƙarshen amsoshi ko hujjoji wanda Malam Alfakar Arrazi ya bayar a kai ga mutanen da suke inkarin cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ba juz'i bace daga cikin Suratul Fatiha.
Hujjojin
A gurguje, inda sai da wato Aisha take cewa ta rawaito ruwaya ko hadisi daga manzon Allah in zai fara sallah yakan fara da alhamdulillahi rabbil alamin. In kana iya tunawa, a satin da ya gabata wani ya taɓa mana tambaya ko cewa me yasa al-Imam Malik ya dogara ko da hadisan da suke fara da alhamdulillah rabbil alamin. Ɗaya daga ciki akwai wannan hadisi din. Daga ciki kuma akwai hadisin Anas, kamar shi ma cewa yana wurin sa ya ati ba da zalika, shi ma zai kawo shi a nan gaba. Shi ma wannan hadisin za mu yi mishi munakasha. A nan dai Malam Shafi yake cewa, shugaba na mazhaba kacokam, ya ce wala Allah abin da hadisin sai da Aisha yake nufi shine cewa kamar yana so ne ya ce wato sai da Aisha tana cewa idan manzan Allah zai karanta wato Suratul Fatiha yakan ce alhamdulillah rabbil alamin, saboda alhamdulillah rabbil alamin din kaman sura, kaman suna ne na Suratul Fatiha din. Ba wai yana nufin cewa ba baya farawa da bismillahir rahmanir rahim, kawai sai fara da mi? Da alhamdulillahi rabbil alamin.
Kuma ga mata malam, lalle ban so in datse ku ba, amma wani abu da ya zo min a rai, in muka kalli ainihin abin da ta ambata ɗin nan, yaftatihu salata
Ahsantum, ahsantum.
Bilhamdulillahi rabbil alamin.
Ahsantum.
To kaga a nan gurin mu kanmu za mu iya kallon cewa to ina batun su takbiratul ihram?
Jazakallah, yanzu abin da sun ishara kai, jazakallah khairan.
da
Saboda me? Saboda ba mu ce Allahu akbar ya ce akwai takbiratul ihram, akwai kaza.
Tunda ta ce yaftatihu sala.
Kawai cewa iftatihu salat ne, ha gane ko? Shi ma wannan iskalin ya me ake cewa akwai wadansu kutubu da muka so muka, amma ba cikin Fakar Razi, sun yi ishara kan wannan. Wato sun fuskantar da hadisin sai da Aisha akan cewa ba yana nufin cewa ba wato alhamdulillah rabbil alamin ita ce farkon aya da manzon Allah yake karantawa. Shi yasa ana wurin shugaban mazhaba ta Shafi'iyya, shine wato Shafi'i din kenan, yake cewa la'alla wataƙila abin da shi hadisin sai da Aisha ke nufi, tunda shi ma bai yarda da hadisin cewa ba idan manzon Allah zai sallah kan fara ne da alhamdulillah rabbil alamin, sai fuskantar cewa tana nufin cewa wato yana farawa ne da menene?
Da suratul Fatiha.
Da Suratul Fatiha mai suna alhamdulillahi rabbil alamin. Sai yake wannan shine amsan sa a taƙaice kenan. Sai yake cewa to shi mal Alfakar Razi yake cewa to wannan shi ma shine a nan wurin, shi ma shine sai kawo wannan misalin sura alhamdulillahi allazi madha khalaqa samawati. Za a cewa wani ya karanta alhamdulillahi allazi khalaqa samawati, amma ita ce suratul Fatiha, ita ce sunan sura, suna din ba ita bace sunan sura din, amma za a ce ya karanta sura wace iri? Alhamdulillahi allazi madha khalaqa samawati. Yake cewa kuma amsa ta me ake cewa ta uku, da yake lokaci yayi.
A gurguje.
A gurguje. Su masu iskali akan cewa wato inda ake cewa bismillahir rahmanir rahim da kuma inda ake cewa wato alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki, cikin arrahmanir rahim kaga akwai tikrari, can an ce arrahmanir rahim, nan ma an ce arrahmanir rahim. To nan mala Alfakar da yake cewa to ai tikrari, yake cewa saboda ta'akidi ne, ya ce ta'akidi kuma a cikin Alqur'ani akwai wurare da yawa sun zo da nufin cewa ta'akidi ne, wato karfafawa, amma wuraren suna da yawan gaske, ba mu da lokacin za mu kawo amsila da yawa. Sai yake cewa kuma wata akidu kaunin lahi ta'ala rahmanan rahim, yake cewa a'a, a ƙarfafa cewa Allah ta'ala rahmana ne, A ƙarfafa cewa rahimu ne, ya ce min a'azamil muhimmat, yana ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa masu girman gaske.
Allahu akbar.
Saboda kenan ba lagoyi ba ne ba. Wala ala kasantar lokaci ya sai zaman mun dakata a nan. Masu kallon mu, kun ji abin da malaman ku suke ta faɗa akai a cikin littattafan ku.
Ko mu ce malaman mu gaba ɗaya.
Malaman mu gabaki ɗaya, wato me ake cewa, tunda Malam Jamilu ya gyara labas, malaman mu ne sosai gabaki ɗaya, an gane aiko haka din ne. Amma muna so mu nuna muku cewa wato kun ga yanzu ya zama muku wato dalili da hujja akan ku da kuka yi me ake cewa kuke riko da makarantansu, tunda mu muna riko ne da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, waɗanda su ne suka fi su Malam Fakar Razi ilimi da abin da ya kama da haka.
Haka ne. To za muna godiya sosai. Bari mu je hutu. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu karo na biyu, wanda idan mun dawo za a buɗe layi domin mu saurara daga wato albarkacin bakunan ku, sannan kuma zai zama mun karanta sakonnin ku wanda suka samu. Sai ku ɗan dakace mu.
Ummul Hasanaini khairu nisa'il alamin batula. Allahu da kai na ka fara komai na nufata. Dan hasken batula rabbi ka hasken zuciyata. Zan yabanta ne wannan waƙar kan in shige ta. Isarwa Zakzaki gaisuwa ta gunsa dubun dubata. Dubun dubata. Allah kai dubun salatinka da dubun salami. Isa manzo Muhammadu wanda ka bai a alal makami. Da ahal baiti ‘ya'yan Sayyidina Ali imami. Zuriyar Fatima wacce don ita ne wannan nizami. Wannan nizami. Fatimiya Group su ne suka zo suka tambaye ni. Mai waƙar maulidin Zahara kuma har suka bani launi. Muka je gun Rabi'u na tambayi izini na ya bani. Ya Allah ka sa kamar don Ummul Hassanaini, Ummul Hassanaini. Shi ne wanda ya yi izini kan yin wannan kasida. Da ni da Rabi'u muka je mu da Bello za su shaida. Kan in je da farko sai da na aiki Abu Ubaida. Idan na mata kaice ma wakafa bila shahida. Allahu shaida. Ya Allah ka saka wa Rabi'u ɗan Usman baba. Sanda muka je har ya ce mana ai shi ne da riba. Man dala ala khairin ka fa'ilihi ku duba. Ilahi mu da shi Allahu ka bar mu cikin muhibba, a cikin muhibba. Da farko Zahara na zo na durƙusa gabanki, da ni ban san ki ba, ziga na akai wai in yabe ki. Ila muni gare ni da yarjewarki da agajinki. Salawatu.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuma kamar da yadda bayani ya gabata, yanzu haka layi a buɗe yake domin mu ji daga albarkacin bakunan ku. San to yanzu haka ma tun kafin in gama bayani muna tare da Malam Salis daga Jamhuriyar Nijar. Ina fatan na faɗi sunan daidai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, kuna lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Da fatan an wuni lafiya.
La no, alhamdulillah malam, ina jinjina masu malam gaisuwa.
Na'am, to malam yana ji.
To masha Allah, muna godiya sosai, ahsantum.
Masu kallon ku dai mai bayani muna kallo malam, Ubangiji Allah taimaka.
Ilahi amin.
Ilahi ajibi ya Allah. Ilahi ajibi ya Allah.
Eh, yanzu haka ina cikin kallon ku, ina kallon ku sau da ƙawa malam, ina gani duk abin da bai kama da gaskiya ba ya zama gaskiya.
To.
Na'am.
Allah ya taimaka ma, muna sauraron ku muna fahimta, Ubangiji Allah ƙara ƙarfin imani.
Amin. Amin, muna godiya sosai, Allah karɓa addu'a.
Ilahi ajibi Allah, mun gode sosai. Ahsantum.
Kuna ƙoƙari muna ganewa mutane direban mutane wani abu da an gura kuke gani malam, wallahi ba a san shi ba, amma wallahi hakikan gaskiya kuke gani.
To masha Allah. Ahsantum.
Gaskiya ne.
Malam, muna jin daɗi. Ni dai ban ji ba na fara kallon ku ba, amma wallahi ina ganewa kai kuna, Ubangiji Allah ya taimake mu.
Alhamdulillah.
To ilahi ajibi ya Allah, mun gode sosai.
Eh, Ubangiji Allah taimake mu, Allah tabbatar da gaskiya.
Ilahi amin.
Mun gode.
To mun gode sosan gaske, Allah saka da alheri.
Na'am.
To ban sani ba kafin wasu sakonnin su shigo, ko in ce kafin kira ya shigo kenan, akwai saƙonni haka a gurguje.
Na'am.
Akwai wannan bawan Allah, Malam Hassan Mukhtar, yake cewa Allah ya saka da alheri, Allah ta'ala ya girmama ladanku, ya ɗaukaka wannan tasha mai albarka.
To ilahi ajibi ya Allah.
Na'am. Akwai wannan baiwar Allah ita kuma Malama Fatima Hassan Kazaure take cewa Allah saka da alkhairi.
Ilahi ajibi ya Allah.
To kusan to assalamu alaikum Malama Maryam Yola. To ga dukkan alamu dai layin ya yanke, muna fatan Malama Maryam za ta sake kira. Muna godiya sosai. Wannan Malam Muhammad Maiduguri shi ma yake cewa Allah saka da alheri, muna godiya, Allah ƙara hasken makaranta. Assalamu alaikum Malam Hassan Ghana.
Malam Jamilu, sannun ku da ƙoƙari.
Yawwa Malam Hassan, da fatan an wuni lafiya.
Muna gaida alhamdulillah, muna gaida malam, muna jin daɗin shirin malam. Alhassan ke daga Ghana wanda ke unguwar su da hikima.
To ikon Allah, alhamdulillah.
To a gaishe
Da fatan malam yana lafiya, a gaishe mana da shi.
Alhamdulillah, idan wani tambaya bai danganci dai maudu'in ku ba.
Na'am.
Mata na da juna biyu ne za ta sauka mace aka gaya min da ta haifu. To ina son sa sunan Siddiqatul Kubra. To ina son san ma'anar sunan Siddiqatul Kubra.
To kamar ina fahimta kamar kana cewa kana so ka sanya wa 'yarka suna Khadijatul Kubra.
Me ya faɗa?
Eh, Siddiqatul Kubra Fatima salamu
Au, Siddiqatul Kubra.
Siddiqatul Kubra.
Eh, kana so ka san ma'anar Siddiqatul Kubra din.
To
To shikenan, to insha Allah duk da kamar yadda ka faɗa ya fita maudu'i, to amma insha Allah na san malam zai amsa maka wannan. Muna godiya sosai Malam Alhassan. To kusan dai sakonnin ko da ke dai tun da dama lokacin su ne, filin su ne, duk kusan godiya ce ake cewa shi wannan.
Na'am.
Assalamu alaikum, ina miƙa gaisuwa ga mai gabatarwa da Sheikh Muhammad Ali.
masha Allah, mu ma muna godiya.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙaro dubun basira, daga Malam Mustapha, ko da ya sa daga Mustapha Bukar Gashuwa.
To masha Allah.
Ni kuma na karanta Malam Mustapha Bukar Gashuwa. Bayan nan to assalamu alaikum wa rahmatullah Malam Maharazu, ina fatan daidai na ambaci suna Kano.
Eh, haka ne.
To Malam Maharazu, mune muku barka da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, ina godiya gare ku, Allah saka da alheri, ina so haɗa da malam da
Na'am.
To masha Allah, bismillah.
Muna godiya, bismillah. Ko za a ɗan ɗaga murya?
Eh, Allah ya ta malam, Allah ya ta malam, barkan ku da yamma.
Yawa, da fatan an wuni lafiya.
To, barka Barka da wannan lokaci, gafarta malam.
An wa lafiya, ya ƙoƙari malam.
Kuna ta yi.
Alhamdulillah.
To malam, Allah taimaka, Allah saka muku da alheri.
Ilahi amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
Malam, ina da malam, ko da yake dai ba san kan wannan ƙoƙari da kuke mana malam, ina da wasu dan tambayoyi da zan miki so in yi malam.
To bismillah, gafarta malam.
Bismillah.
Kamar mu da muke zuwa masallatai haka za ga limaman suna sallah kamar sai bin jam'i haka, kuma ba za da farko za ka ji a karanta fatiha. Malam, ya zame gashi muna so ko ba samu wannan jam'i.
Na'am.
Na'am. Tambaya ta ɗaya.
Na'am, mun ji na farko.
Eh?
Eh, tambaya mun ji tambayar farko, akwai wata tambaya ɗin?
Mun ji tambaya ta farko.
Eh, akwai wata tambaya kuma.
To bismillah, bismillah Malam Maharazu.
Tambaya ta fito?
Na'am, Suna zuwa masallaci.
Eh, ta fito cewa ana bin jam'i sannan kuma su malaman da suke ba da sallar jam'i din ba sa karanta fatiha a cikin sallar su.
Wallahi eh, yau ba sa karanta fatiha a cikin
Afwan, ba sa karanta bismillah, eh, ba sa karanta bismillah a cikin karanta fatiha.
Ba sa karanta Ba sa karanta bismillah, ba sa karanta bismillah.
Eh, haka ne.
Eh, Malam, mu ya za mu kasance? Gashi muna so mu samu wannan jami'in.
La ba su, insha Allah.
Insha Allah malam zai amsa.
To sai kuma da Allah wannan kuma ta shafi wannan ba, amma da ina so da Allah taimake da dan amsa mai ita.
To.
Dangane da wannan azumi na sittu Shawwal ɗin nan. Da Allah ne Fa'idarsa cikin wannan wata dan wasu sittu Shawwal, da Allah da taimake na amsa ma, saboda na ji wasu malaman suna cewa ba
Sittu Shawwal. To so shikenan insha Allah. Insha Allah malam zai ba da, zai yi ƙoƙari ya amsa.
Malam Ali da mai gabatarwa, ina gaishe su da Allah.
To mun gode sosai, ahsantum.
To insha Allah muna godiya sosai Malam Marazu. Yanzu haka muna da wani kira din. Malam Aminu Jafar, mune muku barka da shigowa cikin wannan lan. Assalamu alaikum Malam Aminu Jafar.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barkan ku da ƙoƙari.
Yawa, da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah, ina gaida Sheikh Muhammad Ali.
To masha Allah.
To malam yana jin sakonka.
Mun gode sosai, shukran.
Ina ƙara miko gaisuwa kuma ina bara addu'a na Allah.
Na'am.
Kamar yin magana ta yanke.
Hello?
Yawa.
Na'am, bismillah.
Wace ina ƙara gaida Malam Muhammad Ali.
To masha Allah, muna godiya da sada zumunci, mun gode sosai.
Masha Allah, Allah ya ƙara hasken makaranta.
Ilahi, amin.
Ajib ya Allah.
Allah ya kwato mana jagora mu don albarkar Zahra.
Ilahi ajib ya Allah.
Amin, amin.
Masha Allah.
To masha Allah, muna godiya sosai, Allah saka da alheri. To alhamdulillah, shukran. Wannan bawan Allah kuma to assalamu alaikum wa rahmatullah Malam Ahmad.
Na'am. Ina jin daɗin shige-shigen ku.
To muna godiya sosai Ahmad.
Masha Allah, muna godiya. Ahsantum Malam Ahmad.
Ina muku fatan alkhairi.
To Muna godiya sosai Ahmad.
Masha Allah. Kai ma muna maka fatan alkhairi.
To mun gode sosai.
Mun gode sosai, ahsantum.
A gaishe mun da ɗan auta na wulaya.
To insha Allah. Yanzu haka muna tare da Malama Maryam. Alo, salamun alaikum. Malama Maryam Yola. Da fatan malama za ta sake kira saboda ga dukkan alamu layin nata ya yanke.
Na'am.
Muna godiya sosan gaske. To wannan shi kamar yana roƙon wani abu ne ke cewa a taimake ni da fararen darare na wannan satin. Malam Bashir Minjibir yana tambayar, insha Allahu za su turo maka. Akwai wanda yake cewa salam, gaisuwa zuwa ga Malam Muhammad Ali, Allah ya ƙara ilimi da hikima.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Hassan Injiniya, barka da yamma.
Barkan ku da aiki.
Yawwa, da fatan an wuni lafiya.
A lafiya kalau, ya shirye-shirye?
To alhamdulillah, mun gode Allah.
Kai, Allah ya saka muku da alheri. Ina ganin wannan shirye-shirye naku yana kayatar da mu wallahi.
Na'am.
To masha Allah.
Bismillah Malam Alhassan. To ga dukkan alamu layin ya yanke. Malam Hassan, muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
Na'am.
Na fara karanta wannan sako na ga dukkan alamu kamar ba suna a saƙon ne, yake cewa dai salam, gaisuwa zuwa ga Malam Muhammad Ali. To Malama Maryam Yola, muna sake miki barka da dawowa daga cikin wato cikin wannan shiri da kika kira, da fatan an wuni lafiya.
Wajen malam.
Na'am, a ɗan ɗaga murya Malama Maryam Yola.
Eh, in ce tambaya ne dama nake da shi.
To bismillah.
Bismillah.
Eh, ina tambaya ne nake cewa zan iya dama a matsayin zamana na abunan iyaye na abunan Kirista, zan iya kai ƴaƴana su rena mu?
Aha, wato zaki iya ba iyayenki su reni ƴaƴanki reno.
Eh, kamar Mahaifiyata Kirista ce.
Amma a matsayin su suna ɓangaren sunna kenan?
Eh, a'a, babu, iyaye na Kirista ne dai.
Na'am.
To, oh, Kirista?
Eh.
Ok, to shikenan, insha Allah malam, duk da dai tambaya din ta fita maudu'i, amma dai in akwai lokaci zai zama malam ya amsa tambaya din.
Na'am.
Insha Allah. Muna godiya.
Sannan kuma ina iya na biyu kuma na biyu ina iya ni kaina
Na'am, muna ji.
ina iya yawa, ina iya ni kaina in je in zauna a wurin su kamar in jima haka ɗin nan.
Kaman?
Za ta iya zama a wajensu, ta zauna, ku zauna tare gida ɗaya?
Eh.
Na'am.
Okay, na'am.
To shikenan, ba laifi duk da
Mahaifiyana ne tana zaman pastor ce hakan nan.
Ba su.
ba komai insha Allah, duk da dai tambayar taku ta fita maudu'i, amma dai insha Allah za mu ga abin da hali yayi. Eh, sosai.
To, na gode.
Sosai, kuma muna godiya sosai, Allah saka da alheri. To ga wata malam, da yake akwai tambayoyi kuma ban sani ba lokacin namu yana tafiya sosai.
Na'am, ya kamata a ba amsan tambayoyin nan. Eh.
Akwai wanda ya tambaya ta batun jam'i.
Siddiqatul Kubra awwalan.
To Siddiqatul Kubra kafin jam'i.
Me ake cewa suna, duk da yake ba muna ƙara maimaitawa cewa shirin mu dai an ga abin da muke magana akai, amma kasantuwar me ake cewa za mu bada
Ana iya cewa mutane al'umma suna cikin kishirwar wasu abubuwa ɗin.
Sosai. Sunan Siddiqa mubalaga ce a harshen Larabci, wato mai yawan, wacce take da mai yawan gaskiya, an gane ko?
Na haka duk da ana ta
Ana iya ce wato wance tana da yawan gaskiya a cikin al'amuranta. Kubra kuma da aka kawo, wato me ake cewa mai yawar gaskiya, kuma me ake cewa a matsayin wato girman yawan gaskiya na aka jingina mata cewa Siddiqatul Kubra. Wato a taƙaice ita take so ta ba da suna shine cewa wato mai yawan gaskiya shine, an gane ai. Suna kuma na Kubra, wato me ake cewa mai yawan gaskiya, babbar mace mai yawan gaskiya. In mun ba da amsa ma'anan babbar mace mai yawan gaskiya, an gane ai.
Na'am.
Wannan shine abin da yake nufi a taƙaice.
To afwan malam, muna da kira. Assalamu alaikum Malam Saleh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da fatan an wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Amma murya ta ɗan yi ƙasa sosai, Malam Saleh. Alo?
Ina muku godiya game da awi. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, muna jin, amma sai an ɗan ɗaga murya.
Eh, muna lafiya ko?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ina aiki?
Alhamdulillah.
Allah saka muku da alheri. Mun gode, ko da wani lokaci ina sauraron wanga shiri na ko da lokaci wallahi.
Na'am.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Ya saka muku da alheri Allah.
Eh.
Mun gode sosai.
To alhamdulillah, muna godiya sosai. Akwai tambaya?
In ke akwai, Allah ne shi saka.
To alhamdulillah, muna godiya sosai.
Ilahi. To mun gode sosai Malam Salu, mun gode sosai.
Allah ya karɓi addu'a.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ina da wani malami gashi ne yana so shi ma ya muku gobe.
To ikon Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa rahmatullah.
Muna godiya da wannan shiri da kuke yi na wayar da kan al'umma musulmi. Allah ya saka muku da alheri.
Na'am. Ilahi amin.
Masha Allah, mun gode sosai.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ilahi ajibi Allah.
Allah ƙara ilimi, abinda ake tunatar da mu Allah sa mu aiki da shi.
Amin.
Ilahi ajibi Allah.
Madalla.
Madalla, mu ma muna godiya sosan gaske.
Allah ya saka muku da alkhairi, mun gode sosai.
To Malam Yahaya Tela, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Yahaya, da fatan in an samu dama za a sake kira, saboda ga dukkan alamu layin naka ya yanke. Muna godiya. Ga wata kun fara ba da amsa ta Siddiƙa.
Na'am. Na'am, Siddiqa muka ce mai yawan gaskiya, ya kaman sunan da mai ake cewa mubalaga ce.
To afan da malam, na da wani kira din.
Na'am.
Assalamu alaikum Malam Ibrahim Mai Azurfa, da fatan an wuni lafiya. To ga dukkan alamu dai layin nashi ya yanke. Bari mu koma ga malam domin malam ina ga ai kusan kamar tunda akwai wasu tambayoyin kada ita Siddiqatul Kubra.
Yanzu mun rage mun bada ansan Siddiq, ma'anar Siddiqatul Kubra, yanzu sai tambaya ta biyu, wacce ce tambaya ta biyu?
Ina ga kamar abin dangane da sallar jam'i da yake cewa yaya za su yi alhalin limaman ba sa karanta ba sa karanta ainihin bismillah.
Anan na farko dai Na farko dai ita sallah ta jam'i a karan kanta, sawa'un a wurinmu ne a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ko kuwa a makaranta ta yan uwan Ahlus Sunna, a ƙashin kanta mustahabbi ce, ba wajibi ce ba, ko mu ko su. Ina son faɗi hukuncin sallan jami'a taƙaice. Abu na biyu, idan har sallansa a cikin al'umma za ta yi tasiri akan cewa misali za su zama to ganinsa zai sa zama to sun fahimci shi an ci ga yanda yake, zai tasiri, halartansa zai tasiri, to babu laifi in har ya halarci masallacin ko da sun karanta wato ba bismillah din, babu laifi. In da sharaɗin sallansa za ta yi me halartan shi masallacin ko cikin al'umma din zai mi tasirin cewa su rage zagin shi a ko abin da ya kama da haka, ko su fahimci ita ma gaskiya din.
Ko abin da ya shafi haɗin kai.
Zancen ne shine ai tasiri. In muka ce tasiri, wato yana da faɗin gaske. Shine kamar ai me ake cewa wani abu da ce miki kamar shi yanzu haɗin kai ko rage abin da ake mishi zafi Na ƙiyayya da shi an ci ko cewa ba sa zuwa masallaci ko ba sa bin masalla ko abin da ya kama da haka.
Haka.
Sallan ta yi. An gane ko? Wannan da fatawa ma ne na Sayyid Al-Khamenei misali.
Na'am.
Ban san ba, tambaya na biyu kenan.
To, tambaya ta gaba wadda wannan baiwa Allah ta take cewa za ta iya ba iyayenta Kirista renon 'ya'yanta.
Bangaren abin da ya shafi reno, mutumin da yake musulmi ya ba Kirista reno yana da nashi hatsari sosai gaske. Yana da kyau ta riƙe 'ya'yanta, amma ta je wajensu ta zauna babu laifi. Ta ma zauna a gidansu su yi mai ake cewa su ci abinci, su yi mu'amala, duka wannan ba laifi ba ne ba.
Da girmamawa gare su.
Da girmamawa ga ya matan, na'am, iyaye ana girmama su ko da ko kafirai ne. An gane ko? Ana girmama su.
Balantana kuma Kirista ma.
Balantana kuma Kirista wanda yake yana da littafi, suna da addini.
Suna da addini.
An gane? Amma shi reno yana da nashi mai ake cewa yana da nashi hassasiya, yana da hadari sosai, musamman yaro tun da yanzu shi musulmi ne, ba a so a kai shi a wurin wanda yake ba musulmi ya rene sa. In son samu ne ta riƙe kayanta a wurinta ko a wurin mai ake cewa mijinta.
Babansu.
Ahsantum, sai zaman to mai ake cewa ya reni 'ya'yansa.
Haka ne.
An gane ai. Tambaya ta
Ina ganin dai ga dukkan alamu dai iya waɗanda na kiyaye, ban sani ba ko akwai ga dukkan alamu dai waɗanda na kiyaye dai waɗannan ne.
Na'am.
Sai dai da yake akwai saƙonni da ban samu dama na karanta ba.
Na'am.
Akwai wannan baban Abdullahi Lafiya yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ni ne baban Abdullahi, ina gaida mai gabatarwa da kuma malam.
Na'am.
Mun yarda da wannan hujjojin. Na farko ya kore na to ya kamar ina ga ya kore na baya ne sai ya sa na naya, ina ga wajen rubutu ne ya samu matsala, maimakon ba ya sa na. Don haka mun yarda da waɗannan hujjoji kuma sun kore na baya. Wato sun kore ishkalin da aka kawo.
Ishkalin da aka, na'am.
Ya ce Allah ya saka wa malam. To wannan kenan. Bayan shi kuma akwai wannan saƙon yake cewa assalam Sheikh Ali da mai gabatarwa, Allah ya saka da alheri, Allah gaggauta fito mana da jagora, daga Sa'idu Bomo Zaria. To man Sa'idu, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah. To ga dukkan alamu layin ya yanke, wanda ya kira dama dai sunan ya dan kwanta min, yana iya sake kira idan da hali. Malam Maharazu, muna godiya sosan gaske, da fatan za a sake kira. To bayan wannan akwai wanda ya kira waya amma ba zai mu ɗaga waya ɗin shi ba. Sannan akwai wanda yake cewa salamun alaikum Alwilaya TV, Allah saka da khairan. Baba Musa Angon Usaina Ijura Ashanti Ghana.
Na'am.
Ansariya kuma ko an Nasiriya. To Malam Baba Musa, muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. To assalamu alaikum Malam Yahaya, Malam Ibrahim afwan, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna muku maraba.
To barka da warhaka.
Yawa, da fata an wuni lafiya.
Lafiya kalau, wato gaskiya shiri yana kayatarwa.
Na.
To ina tambaya akan sallah ne.
A ɗan ɗaga murya kaɗan saboda.
Yau kana ji na?
Yawa, alhamdulillah, sosai kuwa.
Yau ina tambaya akan sallah ne, yayin da mutum ba a ko kabli ya kama shi.
To,
Yayin da ya gabatar da ba'adin nan ko kabli.
Na'am.
Shin zai ƙara karanta wata tayyar ne ko kuma kawai zai gabatar da sallama ne?
Na'am, to shikenan, insha Allah malam zai amsa wannan tambaya ɗin dai sosan gaske.
Jayyid jiddan, na'am.
Muna godiya, duk da zan ƙara dai tunatarwa cewa layin tambayar ta saba wa maudu'i.
Na'am.
Na'am, Malam Mahrazu, assalamu alaikum warahmatullah, mune muku aha, na'am, Malam Mahrazu, mune muku barka da dawowa. To alhamdulillah, shikenan, da yake dangane da ya sake tunatarwa ne, dama ina tunani a raina cewa akwai wata tambaya wadda ban rubuta ta ba.
Akwai
To batun sitti Shawwal ɗin da ya ce yake cewa yaya hukuncin sa, bayan nan kuma sai wannan tambaya ɗin ta Batun kabli da ba'adi da wannan ba Allah ya tambaya akai.
Jayyid jiddan, jayyid. Sosai.
Na'am.
Sittatu Shawwal, Malam Jamilu, na farko dai ba mu da wato ruwaya sabita wacce ta tabbatar mu cewa Tabbatacciya wacce take cewa a yi sittatu Shawwal.
Wato tabbatacciya.
Amma in har mutum ya yi shi da nufin raja'i, san cewa Allah ta'ala ya bashi lada, ba laifi bane ba. Amma mu dogara da ruwaya cewa ya tabbata akan sittatu Shawwal, ba mu da wannan a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Amma in mutum yana yi da nufin cewa kawai zan yi don in samu lada, ba wai fa dan an kawo umarni a umarnin ruwaya cewa ba a yi, wannan kuma babu laifi. An gane ko?
Wato to kuma mutum zai iya takaita ne saboda samun lada, ya takaita a shidan kenan, ko zai iya
Zai iya wucewa fiye da shida, zai iya yin uku, zai iya yin biyu.
Ba shiddan ba mu da shi ne, wannan sittata Shawwal din ba mu da shi din ne a ruwayan mu.
Na'am.
An gane ko? Bai tabbata ba kwata kwata, ba mu da wannan ruwaya din cewa bayan Shawwal kai azumi na kwana nawa? Sitta.
Shida.
Muna da kwana 2, muna da kwana 3, amma ba mu da kwana 6.
Na'am.
Kenan idan mutum ya na kwana 6 din, wannan ba laifi ba ne, amma a matsayin cewa kada ya ce ya dogara da ruwaya ce. An gane ai. In yayi kawai azumin da nufin cewa dan in samu lada, dan in nemi kusancin Allah subhanahu wataala, babu laifi yin hakan kenan.
Na'am.
Tambayan wannan sai shi me?
Sai wannan da ya magana kabli da ba'adi.
Na'am. A afwan, makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, mu ba ma da abin da ake ce mishi wato qabli, wato me ake cewa kafin sallama, a yi sujida kafin sallama.
A yi sujjada kafin sallah.
Makaranta ta Ahlul Bait muna da abin da ake cewa wato ba'adi ne kawai, ba mu da qabli din. An gane ko? Wato kaman sallan mu idan ta samu shakku, ko na samu shakku a cikin sallah, ko mai sallah ya samu shakku, to ba zai yi ba ne ya sajida ta sahau kafin ya salamce sallah, dole sai ya salamce ne. Wannan kuma wani hukunci ne ko waɗansu hukunce hukunce ne masu zaman kansu in mun zo a cikin shi sallah ɗin karan kanta. An gane ai akai. Wato abin da nake son faɗi shine cewa ba ma da rabkanuwa kafin me ake cewa, na'am, kafin sallama, kafin mutum ce assalamu alaikum, ba mu da wannan sujida ta sahau da zai yi kafin ya salamce.
Wanda ake cewa kabli.
Wanda ake cewa kabli.
Kana cikin sallah, raka'a sujjada ƙarshe kafin ka kai tahiya sannan
Na'am, ba mu da kabli ba ta kullum a makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Kawai mu muna da Sai an salamce da sallam sai a yi gyara shi ma da sharuɗa.
Wato sai in an sallama sallah tukun. Sai a yi gyaran da aka rasa. Da sharuɗan shi, tunda yana abu ne mai faɗi.
Ahsantum, mai faɗin gaske, shi ma da sharuɗa.
Buƙatar watanni bayani.
Misali kada mutum ya yi waiwaye misali da sauransu. An gane ai.
Malam, ina ganin amsar shi ta fito, ba kabli sai bayan an sallama sallah ake yi.
Ba a ne kawai gare mu.
Sannan kuma shi ma yana da Da yake akwai saƙonni kuma na ga lokacin mu yayi tafi sosai.
Ahsantum. Na'am. Lokaci yayi, na'am.
Yake cewa salam Alwilaya TV, barkanku da wannan lokaci, ina gaishe ku gaba ɗaya da fatan kuna lafiya, daga Abba Computer Potiskum. Bayan shi to wannan yayi godiya ne, yake cewa shukuran.
Na'am.
Bayan shi na ga sako ya sauko amma kuma ya ɓace min.
Na'am.
To ina gafarta malam, da yake dai lokacin na kila bai fi minti 1 muke da shi ba.
To a cikin minti 1 ɗin nan shine idan za ka bani aransa, sai zaman to na yi masu kallon mu wato godiya, waɗanda suka kira suka same mu da kuma waɗanda ba su kira da kuma waɗanda ba su ma same mu ba, sun sha trying ɗin kira, wala Allah kiran bai shiga saboda network.
Akwai musamman ma akwai wanda sun kira ta wannan hanyar WhatsApp ɗin nan.
An gane ko? Sannan kuma Da ma waɗanda ba su kira ba gaba ɗaya, masu kallon mu muna yi muku wato fatan alkhairi, mun gode sosai, da in akwai shawarwari da abin da ya kamata haka, mun gode kuma muna lale marhabin da su, jazakumullahu khairan.
Na'am, to alhamdulillah, shukran ga wata muna fatan Allah ya saka da alheri kuma ya mai shi gida lafiya.
Ilahi arshi bi Allah.
Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen shi wannan zama na yau kenan. Fatan mu insha Allah sati mai zuwa sai ku kasance tare da mu domin ci gaban shiri din. Amma kafin wannan lokaci, a nan muke yin bankwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.